Mr. President One TV, duniyar nishadi.
Dan Arewa, Allah ne kawai yake son ka. Ya faru a Nasarawa, an ce mana kuskure ne. Ya faru a Maiduguri, an ce mana kuskure ne. Ya faru a Katsina, an ce mana kuskure ne. Gashi ya sake faruwa a Kaduna, an ce mana kuskure ne. Wai shi kan wannan kuskuren akan iya mu Musulmai 'yan Arewa ne zai ci gaba da faruwa? Wannan mutanen fa su ne inda muke mafarkin cewa za su karɓi ƙasar nan domin kare mana rayukanmu. Shin kun ga alamun hakan zai iya faruwa?
La hawla wala quwwata illa billah.
Dan Arewa, Allah ne kawai yake son ka. Shugabanninmu ba sa ƙaunar mu. Wasu daga cikin malamanmu ma ba ƙaunar mu suke ba. Sarakunan mu haka. Wallahi duk ba mu ne a gaban su ba. In za ku buɗe ido, ku buɗe ido. Ya Ubangiji, kai mana maganin abin da ba za mu iya yi wa kanmu ba.
Amin ya Allah.
Wai anya mutanen mun nan suna tsoron Allah kuwa? Anya sun yadda akwai mutuwa, akwai hisabi kuwa? Bawan Allah, idan da yarka a ciki, anya za ka yi shiru kuwa? To su ma 'ya'yan wasu ne. Idan da matarka a ciki, za ka yi shiru kuwa? Su ma matan wasu ne. Idan da mahaifiyarka a ciki, za ka yi shiru kuwa? Su ma mahaifan wasu ne. Ya Ubangiji, duk wanda yake amfanuwa da wannan tashi-tashin hankulan da ake, ya Ubangiji, ka haɗa shi da hatsarin bom duk da shi da iyalansa dan Annabi Muhammadu.
Amin ya Allah.
Wannan cin mutuncin da ake mana yayi yawa.